Allah ce ban taba kasancewa mai rikon masu batarwa mataimaka ba. Allah da kai ne ke faɗin wannan. Yace ban taba kasancewa mai rikon masu batarwa mataimaka ba. Ga ya mana duk duniyar nan wani maballaci aka taba yi a tarihin Najeriya irin yan ɗariku suka raba mutane da Allah, suka hada su da shehunnai, suka raba mutane da manzon Allah, suka hada su da shehunnai, suka raba mutane da Qur'anin Allah, suka hada su da wali da auradu na shehunnai. Ga ya mana wannan mabannaci mai batarwa ya kai wa'annan. Aka koma ba a san ma darajar manzon Allah sai darajar shehu. Har wannan ya kai ga ƴan ɗariƙa masu kiran kansu ƴan haƙiƙa, wanda dukkanin ɗan ɗariƙa ɗan haƙiƙa ne, ya yadda ko bai yadda ba, dan jagororin shi, littattafan jagororin shi sun tabbatar da cewa dukkanin ɗariƙu sun yarda da haƙiƙa. Ɗan haƙiƙa suka fito suna zagin manzon Allah, suna jafa'i ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wai sai ga ƴan sunna ko masu jingina kansu ga sunna a garin Kano sun tattaro ƴan ɗariƙan nan, ƴan haƙiƙan nan gaba ɗaya, wasu taimaka musu a yi faɗa da ƴan haƙiƙa, wasu taimaka musu a tursasa gwamnatin jihar Kano wacce zartar da hukuncin kotu na rataya ga wanda ya zagi manzon Allah. Wannan ta wuce aka zo zamanin fitinar Abdul Jabbar, nan ma suka ƙara yin majin suka haɗu, wai suna kira zuwa ga sabanin abin da Abdul Jabbar ke kira zuwa gare shi, wanda dukkanin su jirgi ne ɗaya ɗauko ɗan jimma da ɗan jimmai. Wace aƙida suke da ita wanda Abdul Jabbar bai da ita? Wace aƙida ƴan ɗariƙu suke da ita wanda Abdul Jabbar ke da ita wanda ƴan ɗariƙu ba su da ita? Duk abu ɗaya ne. Amma a ce masu kiran kansu zuwa ga sunna su kira ƴan ɗariƙu gaba ɗaya na jihar Kano wai a zo a yi majin, har suna ba da wancan mummunan tunani. Wani ma dokta ya fito ana ce masa Dr. Muslim, yana cewa wai irin wannan kauracewa wai da ne ake yin ta ba yanzu ba. Kaka mai yana so ya ce talab da suka kaurace ma yan bid'a suka raba gari da su sun yi ba daidai ba, su yanzu suka hada gari da su su suka yi daidai. To bari ku ji abin da Muhammad Salih bin Uthaymeen yake cewa wajen tafsirin wannan aya. Malam ya ce Allah madaukin sarki ya ce ba zan riƙi masu batarwa mataimaka ba wanda za su taimake ni a addini. Yace dan me ma zai sa in riƙe su mataimaka, in riƙi masu batarwa mataimaka a addini na, alhali Allah kan shi ya ce bai riƙon masu batarwa mataimaka. Yace da haka wannan aya tana nuni gare ka ya kai dan uwa, ka riƙi, wato kada ka riƙi masu batarwa mataimaka su taimake ka. Yace wallahi ba za su taimake ka ba, da sannu ma taronka da su, majin ɗinka da su zai cutar da kai. Kaka dogara gare su, kaka dogara ga wawaye, kada ka dogara ga yan bid'a wanda suka karkace suka bar addini, domin ba za su taimake ka ba sai dai su cutar da kai. Yace mu ma haka kada mu yadda mu riƙi masu batarwa mataimaka, bai dace gare mu ba, bai kamata ba, domin babu alkhairi tare da su. Allahu akbar. Wannan shine tafsirin Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymeen ga waccan aya, kuma kuntum muttakhidhal mudillina aduda.